Gwamnatin America ta sanya wa Najeriya wasu matakai da take so a bi domin ta sassauta mata, ko tana son sanyawa. Ban san ta sanya ne ko tana son sanyawa ba, domin ta cire ta a wani wai countries of special concern ne ko menene CSC. To, wannan maganar ba ƙarama ba ce, amma ba ƙarama ba ce wai don ana tsoron America ko kaɗan. Ba ƙarama ba ce domin ya bayyana abin da Trump yake so da shi da mukarrabansa shi ne su tada fitinan yaƙin addini a cikin arewacin Najeriya. Su haɗa 'yan arewacin Najeriya yaƙi na addini. Sun dage, sun dage sai su kai zuwa ga wannan. In ba haka ba, in ka kalli abubuwan da conditions da suka sa, za ka yi musu fassara uku. Wasu za ka ce abubuwa ne masu kyau a zahirinsu, amma kasancewan an ɗaure su da wasu abubuwa masu matuƙan muni, za ka gane cewa ana so a ƙara raunana al'umman musulmin arewacin Najeriya ne daga cikin manufan abubuwan. A haɗa fitina da yaƙi tsakanin musulmi da abokan zamansu waɗanda ba musulmi ba, Kirista, da suke zaune lafiya, wanda na faɗa a wani babban conference da aka yi kwanan nan cewa mu a Afirka ma abin da ake yi, duk da wani daga ciki ya magana, to amma dai muhimmi dai abin da yake samuwa na kyakkyawan zamantakewa, ko a Turai ɗin ma ba su irin shi. Mu a Afirka za ka iya zuwa ga gida ɗaya, wannan yaya musulmi, ƙani Kirista, baba kaza, wa kaza, uwa kaza, kuma duk suna zaune lafiya, ‘yan uwa, ana zaune cikin aminci da girmama juna da kyautata wa juna da ‘yan uwanta. Ko ba haka ake zaune ba? Saboda haka duk in ka ga rigingimu kawai sai dai in sun faɗo wa addini, amma ba wani ɓoyayyen abu ba ne, ba wani ɓoyayyen abu ba ne cewa fitintunun da ke faruwa a kashe waɗanda ba musulmi ba da waɗanda ke faruwa a kashe musulmi a arewacin Najeriya, fiye da 80 bisa ɗarinsu ba rikicin addini ba ne. Ko ƙabilanci ko ta'addanci ko haka dai abubuwa. Kuma wannan ba abin da ya kamata ya koyar wa maƙaryaciyar ƙasar da take da'awan tafi kowa bincike, tafi kowa kashe kuɗi a research da ƙwaƙulo haƙa'iq. Take da intelligence ɗin da take takama da su kamar sun fi ma mutanen ƙasashe sanin abin da ƙasashen suke ciki. Wannan yana nuna mana fitina ce ake son a haɗa. In ba haka ba, ta ya za ka zo a waje ɗaya ana cutan Audu da Tanko, sai ka ce kai kana son ka kare wa Tanko ne, ba ruwanka da Audu? Me kake nufi? Ai abin da kake nufi a bayyane, kana son ko dai ka haɗa Tanko da Audu fitina su yaƙi, ko kuma kana son su raba ƙasan su zama ba ƙasa ɗaya ba, don babu halli na uku, babu zaɓi na uku. Ko dai su faɗa tsakaninsu ko kuma su raba ƙasa, kowa ya ja ƙasarsa. Amma
Wani daga waje zai zo ya ce wai yana kare
cutar da kare wasu, su zai kare. Sannan su kuma wawaye daga cikin waɗanda ba musulmin ba suna ƙara taimakon, sun manta, ba su gane menene fitina ba, ba su gane cewa ita fitina in ta sauka ba zaɓen gidaje take yi da zaɓen wa za ta cuta wane ne ba za ta cutar ba. In ta sauka tana kowa da kowa victim. Wannan ya bayyana daga cikin ƙa'iman abubuwan. Sannan daga ciki ya bayyana ƙarara ana son an ga tattalin arzikin Najeriya ya ɗan fara numfasawa, ya ɗan fara motsawa, to ana son a ƙara danne shi. Saboda haka mu za a yi mana dictating me za mu saya, kamar yadda suke ma Venezuela. Ko? Su za su sai Man ƙasan, su za su yi wa man kuɗi, su za su yi mashi kuɗi, su za su faɗin a nawa za a siya, su za su saya, kuma su za su aje masu kuɗin, kuma su za su kashe masu. Dan rainin wayo. To, a mu ma abin da suka faɗi, dan ai kamar haka ne, ba su yadda mu kasuwanci da China ba, ba su yadda mu kasuwanci da Rasha ba, ba su yadda mu sai kaza da kaza daga wasu ƙasashe ba, sai dai a saya daga wajen su. In ana neman kaza da kaza, sai dai daga wajen su a farashin da suke so, ba a farashin da muke so ba. Ga China ta siyar mana ₦10, su kuma nasu ₦100. A'a, dole sai dai mu koma mu sai nasu na ₦100. Saboda tattalin arzikinmu ya ƙara rushewa. Sannan kuma su sami daman sai tsara, sun ce a kori 'yan China daga manajin wajajen mining da sauransu. To su kuma ba su faɗin an kora mai zai faru ba. Su samu su zo su ma su ci gaba da sace ma'adinan ƙasanmu. Ni dai ba wani abu da na gani a ciki ban da wannan. To ban san me gwamnati take yi ba, ni ba mutumin ba cikin gwamnati nake ba, kuma ban zaton za ta zuba ido. Ban zaton za ta zuba ido, ban zaton kuma za ta biye wa, in ta biye wa waɗannan abubuwan, to lallai ba gwamnatin mu ba ne, ba mu take wakilta ba, amma ban zaton za ta biye da. Sai dai idan gwamnatin je ka na yi ka